Da gwamnatin Najeriya sun ƙaddamar da shirin tallafawa mata masu ƙananan sana'o'i domin dogaro da kansu a yankin arewa maso yammacin ƙasar. An dai gudanar da bikin baiwa matan tallafin ne a jihar Katsina. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan kula da harkokin mata Hajiya Imaan Suleiman ta ce akalla mata 400,000 suka ci gajiyar shirin.
Wannan shiri ne mai muhimmanci, kamar yadda ka ji an ce in aka gina mata to an gina ƙasa. Shi shugaban ƙasa mai girma President Bola Mai Tinubu GCFR, shi kulli yomin gani yake me zai yi a tsarin da za a ƙara mata ƙarfin gwiwa don su haɓaka ƙasan. Da wannan shiri ne tsakanin Najeriya da World Bank da kuma jihohi. Jihar Katsina ta yi rawan gani, da haka muka kawo wannan scale up launch in summit in zuwa Katsina.
Gwamnan Katsina Malam Dikko Raɗa ya bayyana mahimmancin shirin kamar haka.
Na wannan shirin za a yi shi a ƙananan hukumomi guda uku: Katsina, Daura da Huntuwa. Kuma za a yi ƙungiyoyin mata 33,000, sannan kowace ƙungiya guda tana da mata 25. Za a horar da su akan irin sana'ar da suka zaɓa za su yi, sannan kuma a ba su kuɗaɗen da za su gudanar da abin da za su yi.
Mun kuma ji ta bakin wasu matan da suka ci gajiyar shirin kamar haka.
Wannan shirin mu addu'a da muke yi, muna fatan Allah dai Ubangiji ya sa a dace, mu samu aikin yi, mu samu tallafin da za mu taimaka mu da 'yan kannanmu da mazajenmu.
Gaskiya wannan shiri na ji daɗin shi, saboda garin Matalla dai gari ne na hula. An iske mu halin gunmu yau ga mu dalilin hula mun zo inda bamu taɓa mata.
Wallahi tallahi mu ba abin da za mu yi ma gwamna godiya, wallahi muna cikin farin ciki.
To an gaida Zainab Ibrahim da wannan rahoto. Hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta sanar da karɓar buƙatar yi wa wasu sabbin jam'iyyu 15 rijista daga ƙungiyoyi, abin da ya kawo adadin ƙungiyoyin da ke buƙatar zama jam'iyyu a ƙasar zuwa 122. Wannan na zuwa bayan da INEC ta sanar da amsa buƙatar adadin jam'iyyu 110 a ranar 23 na watan Yuni da ya gabata. Hukumar zaɓen Najeriya ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za ta yi komai a buɗe dangane da adalci yayin rijistar sabbin jam'iyyun a ƙasar. Haɗin gwiwar 'yan kasuwa da masu zuba jari daga China sun ziyarci sabuwar cibiyar kasuwanci da zuba jarin unguwar Lekki da ke Lagos domin ganewa idanunsu da kuma tattaunawa da hukumomin da ke kula da aikin domin cin gajiyarsa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Yankin na cibiyar kasuwanci da zuba jari a unguwar Lekki da aka kaddamar da shi a shekara ta 2006 mai kusan kadada 16,500 ya taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da zuba jari tare da samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa fasaha. Adamu Mamman Kwantagora, shugaban kamfanin mai da iskan gas na Najeriya, yana mai cewa.
Yadda su suke za su ba mu dama abin da muke ba mu da shi su kawo mana nan, ko abin da muke da shi a nan wanda ke kila ba mu da iya sarrafa shi yadda za a yi ta fanni fanni, za mu jawo hankalin su su kawo wayannan ma'aikatun nasu da injiniyoyin nasu wanda za su iya sarrafa wannan abubuwa a can, su zo nan su yi shi a nan, saboda kaga sai a riƙa sarrafa a nan.
Yankin na Lekki ya samo asali ne daga tsarin da ake da shi na yankin Shenzhen na ƙasar China, wanda a shekara ta 1980 ya rikide zama babban birni na masana'antu albarkacin ayyana shi a matsayin yankin tattalin arziki na musamman. Wang Yang, shugaban sabuwar cibiyar kasuwanci da zuba jari ta Lekki Free Zone ɗan ƙasar China, yana mai cewa.
Hukumomin China na fatan sake maimaita wannan nasara a Najeriya tare da yin amfani da ƙa'idoji iri ɗaya, keɓance haraji, sauƙaƙe hanyoyin kwastam, kayayyakin more rayuwa na zamani da tabbatar da doka ga masu zuba jari.
Ga Najeriya, wannan ƙawance da ƙasar China yana ba da damammaki na musamman, amma kuma yana buƙatar ɗaurara matakai don tabbatar da daidaito da ci gaba mai ɗorewa. Abdullahi Isa, Lagos, RFI.
Wani matashin kansila daga jam'iyya mai mulkin ƙasar Kamaru ya bayyana aniyar yin takara don ya kalubalanci shugaba mai ci Paul Biya, 'yan makonni bayan da muƙarraban shugaban daga jam'iyyun da suka yi haɗaka da jam'iyya mai mulkin ƙasar wajen kafa kan gwamnati irin su Issa Tchiroma Bakary da Bello Buba Mai Gari suka bayyana janyewa daga ƙawancen. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan da ya shigar da kara a gaban kotu yana mai kalubalantar takarar shugaba Paul Biya na sake tazarci, Leon Teya Onana, matashin kansila a ƙarƙashin jam'iyyar ADPC mai mulkin ƙasar, Ya bayyana aniyarsa ta maye gurbin shugaba Paul Biya, wanda ya shafe shekaru 43 a kan karagar mulkin Kamaru. Matashin kansilan ya yi ta sukar matakin amincewa da shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a matsayin ɗan takara ɗaya tilo a zaɓen ƙasar da ke tafi a watan Oktoba kafin ayyana aniyar takara da shugaban. Bayan haka ya buƙaci jam'iyyar ta gudanar da babban taronta na ƙasa kafin fitar da ɗan takara kamar yadda kundin tsarin jam'iyyar ya gindaya, inda ya ruga kotu don tabbatar da hakan. Duba da yanayi na mai abu da abinsa, haƙarsa bata cimma ruwa ba a kotu, lamarin da ya sa yanzu ya fito ƙarara ya bayyana aniyarsa. Sai dai a martaninsa, ƙaramin minista a fadar shugaban ƙasar Benoit Ndong Sumed ya ce ba su ɗauki batun matashin da mahimmanci ba a daidai lokacin da jam'iyyar ke shirye-shiryen fara yaƙin neman zaɓe.
Gwamnatin Burkina Faso ta sake kasafta jihohin ƙasar, inda ta kirkiro da sabbin yankuna huɗu da kuma gundumomi biyu. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne don kawo sauƙi kan harkar tsaro ta fiddo ƙarara wanda ba iya tabbatar da tsaro a yankunan masu girma a cikin ƙasar. Yankin gabashin ƙasar da na Sahel ne da suke samun yawan har-haren 'yan ta'adda aka rage ma girma don ƙara jihohin. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da rahoto a kai.
Matsalar tsaron da ƙasar ke fama da ita ce ta sa gwamnati ɗaukan wannan mataki da ake ganin zai ƙara kusanta hukuma ga talakawa. Ministan hukuma da kula da yankunan ƙasar Emil Zerbo ya ce halin rashin tsaron da ake fama da shi ya sa mun gano raunin da ke akwai a tsoffin tsarin raba yankunan ƙasar wanda aka yi shi akan dalilan harkokin siyasa da na tattalin arziki. A yanzu ƙasar na da jimillar gundumomi guda 47 maimakon 45 a baya. Ta haka suna ganin za a ƙara kusanta hukuma ga 'yan ƙasa da kuma ƙara tabbatar da tsaro na ƙasar baki ɗaya, musamman ma dai a yankunan kan iyaka, saboda yadda girman su yasa gwamnati ba ta iya tabbatar da tsaron su irin yadda ya kamata. Yankunan gabaci da na Sahel ne wanda suka fi fuskantar hare-haren 'yan ta'adda aka fi yankawa don samar da sabbin shi'o'in guda huɗu wanda suka hada da Sum, Sirba, Tapuwa da Suru, wanda aka samar daga yankunan Jibo, Bogande, Diapaga da Tugan. Su kuma gundumomin guda biyu an samar da su ne daga Diamangu da Koropeli. Minista Emil Zarbo na kallon sabon matakin da suka ɗauka a matsayin wata dama ta sake gina Burkina Faso mai haɗin kai da daidaito tsakanin yankunan ƙasar.
Mayakan ƙungiyar jinin mai alaƙa da Alƙa'ida ta sanar da yi wa wasu garuruwa ƙawanya bisa zargin al'ummar su da taimakawa sojin Mali. Wannan ya biyo bayan wasu muggan har-hare a ranar Talata a kusa da iyakokin Senegal da Mauritania. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Fadar gwamnatin Afirka ta Kudu a jiya Alhamis ta sanar da mutuwan tsohon mataimakin shugaban kasa David Mabuza, wanda ya taimaka wa shugaba Cyril Ramaphosa ɗarewa karagar mulkin ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Mabuza, wanda ya mutu yana da shekaru 64, ya kasance mataimakin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu daga shekarar 2018 zuwa 2023. Kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da Ramaphosa ya nasara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyarsu ta ANC a 2017. Watanni bayan zaɓen 2017, magoya bayan Ramaphosa a cikin jam'iyyar sun matsa lamba domin Jacob Zuma ya haƙura da takara a wani yunƙuri na share hanyar zaman Ramaphosa shugaban ƙasa. Kawo yanzu dai babu rahoton musabbabin rasuwar Mabuza, ko da yake an jima ba a gan shi a taruka ba saboda rashin lafiyar da yake fama da ita wadda ba a bayyana irin ta ba. Cikin sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar, ta ce ba za su taɓa mantawa da gudunmuwar da Mabuza ya baiwa jam'iyyarsu ba baya ga cigaban da ya kawo a ƙasar ta kudancin Afirka. Tsohon malamin makarantar kuma firimiyar yankin Mpumalanga ya sha fama da nisanta kansa da wasu zarge-zarge da ake masa, musamman kan rashin gaskiyar da aka samu dangane da filin wasa na gasar cin kofin duniya na 2010 da kuma zargin kashe-kashe saboda siyasa.
Prime Ministan Habasha Abiy Ahmad jiya Alhamis ya ce an kammala aikin madatsar ruwa akan kogin Nilu da talaƙumi biliyoyin dala wadda aka jima ana takaddama akan ta tsakanin ƙasar da ƙasashe makwabta, kuma za a buɗe ta a hukumanci a watan Satumba. Babbar madatsar ruwan ta Habasha da aka fara aikin ta a shekarar 2011, wadda aka yi kiyasin za ta lamushi dala biliyan 4, ita ce irin ta mafi girma a Afirka da ke da faɗin kilomita kusan 2 da kuma tsayin mitoci 145. A ƙasar Gabon kuwa, bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa har ya zuwa ranar 25 ga watan Yunin da ya gabata, 'yan takara takwas daga cikin waɗanda suka fafata a zaɓen ba su miƙa bayanan asusun su na takara ba ga kotun binciken kuɗi. Tuni dai wa'adin kwanaki 60 da sanar da sakamakon zaɓe a ƙasar, abin da ke alamta cewar waɗannan 'yan takara sun wuce wa'adin da doka ta tanada domin miƙa bayanan asusun nasu.
To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A yau Juma'a hukumomin leƙen asirin ƙasashen Holland da Jamus suka bayyana cewa sun tattara shaidun da ke nuna Rasha ta yi amfani da makamai masu guba a Ukraine, ciki har da sinadaran da ke daƙile numfashi da ta jefa wa dakarun ƙasar ta wajen amfani da jirage marasa matuƙa. Ga rahoton Michael Kuduson.
Ɗaya daga cikin manyan jami'an fadar Kremlin, Yuri Ushakov, ya bayyana tattaunawar shugabannin biyu a matsayin ta keke da keke, domin Putin ya shaida wa Trump cewa Rasha ba za ta daina yaƙi a Ukraine ba har sai ta cimma muradan da ta sanya a gaba. Ushakov ya ce baya ga yaƙin su da Ukraine, Trump da Putin ɗin sun tattauna a kan ƙasar Iran da kuma halin da ake ciki a sauran sassan yankin Gabas ta Tsakiya. Karo na shida kenan da shugabannin na Rasha da Amurka ke tattaunawa ta wayar tarho tun bayan da Trump ya sake ɗarewa mulki a watan Janairu, sai dai har zuwa yanzu babu batun shirya ganawar su kai tsaye. An tattauna tsakanin Trump da Putin ne bayan da a farkon wannan makon ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta sanar da cewa ta dakatar da baiwa Ukraine tallafin makamai saboda tanajin yin amfani da su wajen daƙile wata sabuwar barazanar da za ta zarta na yaƙin Rasha a Ukraine.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sun tattauna batun da ya shafi tsaron sararin samaniya a wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump yau Juma'a. Zelensky ya ce sun amince da yin aiki tare da Amurka domin ƙara ƙarfin tsaron sararin samaniyar Kiev. Ya kuma ƙara da cewa sun tattauna batun da ya shafi aikin tsaro tare da kuma saye da sayarwa da zuba hannun jari tsakaninsu da shugaban na Amurka. Ƙungiyar Hamas ta shaida cewa za ta tuntuɓi sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa kan ƙudurin sulhun da Isra'ila ta gabatar musu a zirin Gaza, wanda ake ganin zai iya zama hanyar buɗe yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen yaƙin watanni 21 tsakanin su. Wannan sanarwa ta biyo bayan ziyarar da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai Washington, inda zai gana da shugaba Trump. Ibrahim Malam Cillo ya sake dawo a wannan rahoto.
Ƙungiyar Hamas ta ce za ta gudanar da zaman shawara da shugabannin sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa a game da batun sulhun wanda ake ganin zai tsagaita wuta a yaƙin watanni 21 da ya hallaka Falasɗinawa 57,130. Ko a shekara ta 2023 an tsagaita wuta na mako guda, sannan a farkon shekarar nan ma dai an sake wani tsagaita wutar na watanni 2 tare da shiga tsakanin ƙasashen Qatar, Amerika da Masar. Amma saboda rashin wata takamammiyar yarjejeniya, Isra'ila ta ci gaba da kai har-haranta akan Falasɗinawa a ranar 18 ga watan Maris. A cikin mutane 251 wanda aka kwashe a ranar 7 ga watan Oktoba, a yanzu haka 49 na hannun Hamas, an kuma bayyana mutuwar mutane 27. Ko a ranar Talata, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Isra'ila ta amince da ta cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta tare da ƙungiyar ta Hamas, ya kuma yi kira zuwa ga Hamas ita ma ta amince. Sai dai dukkan da waɗannan kalamai babu wata alama da ta ayyana ƙarshen faɗan, domin a baya bayan nan ma dai Isra'ila ta ayyana faɗaɗa ayyukan soji a zirin Gaza, inda ko a yau Juma'a har-haranta sun kashe mutane 15.
Ƙungiyar tattalin arziki ta BRICS za ta gudanar da taronta a Rio de Janeiro a ranakun Lahadi da Litinin dangane da dambarwar da duniya ke ciki tare da tattaunawa kan sabbin ƙudurorin shugaban Amurka Donald Trump. Birnin zai karɓi bakuncin taron cikin tsauraran matakan tsaro, inda jami'an diplomasiyya daga ƙasashe 11 da suka hada da China da India da Rasha da Afirka ta Kudu da sauran ƙasashe da ke da ƙarfin tattalin arziki wanda ya kai kashi 40 na arzikin duniya za su halarci taron. A karon farko shugaban ƙasar China Xi Jinping ba zai samu damar halartar taron ba, inda Firayim Ministan ƙasar Li Qiang zai wakilce shi. Shugaban Rasha Vladimir Putin da kotun aikata manyan laifuka ta duniya ta ba da sammacin shi ba zai halarci Brazil ba, amma zai shiga taron ta intanet kamar yadda fadar Kremlin ta tabbatar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai yi wa Majalisar Birtaniya jawabi a mako mai zuwa, yayin da zai samu tarba ta musamman. Macron ne shugaban Faransa na farko da zai kai ziyara irin wannan a Birtaniya tun shekarar 2008 da Nicolas Sarkozy ya yi. Wasanni kenan, ga babban kaftin Nura Ado Suleiman ya shigo.
Kullum nakan ce muku ku banna a mai damba da bakin
zare. A dai ba mu yadda ba.
To gobe ake fara gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta mata, wato AFCON kenan, a ƙasar Morocco. Karo na 13 kenan da wannan gasa za ta gudana. Kuma wasan farko da za a yi a rukuni na farkon za a kara ne tsakanin mai masaukin baki Morocco da kuma 'yan mata na Zambia. To kamar yadda aka saba dai, masu sharhi na ganin cewa tawagar ƙwallon kafar Najeriya ta Super Falcons su ne suka fi kowa damar lashe wannan kofi, ba don komai ba Saboda zakakurancin da suke da shi har yanzu da kuma adadin kofunan da suka lashe a baya. Domin kin san su ne suka lashe kofin farko bayan da Najeriya ta karɓi bakuncin shi a shekarar 1998. Sannan kuma sun lashe kofin a 2000 da 2002 da kuma 2004 da 2006 da 2010 da 2014 da kuma 2016 har da 2018. Kin ga wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari tawagar 'yan matan Najeriya ta yi ba.
Sosai kuwa.
To sannan wani abu da yake ɗaukar hankali dangane da ita wannan gasa ta mata ta AFCON, wanda ya lashe kofin zai tafi da kyautar dala miliyan 1, yayin da wanda ya na biyu zai tafi da kyautar dala 500,000, sai wanda ya na uku da na huɗu za su samu kyautar dala 350,000 da kuma dala 300,000.
Lallai manyan kuɗaɗe ne.
Kwarai kuwa. To 'yan Najeriya na alhinin mutuwar shahararren ɗan wasan ƙasar na tawagar Super Eagles, wato Peter Rufai, wanda ya fice a tawagar ƙwallon ƙafa. A ranar Alhamis Peter Rufai jiya kenan ya mutu yana da shekaru 61 bayan da ya fama da gajeriyar rashin lafiya. Sai kuma shahararren shi mai tsaron ragar Najeriya ya fara haskawa tawagar ƙwallon kafar ƙasarsa ne tun daga shekarar 1983 zuwa 1998, lokacin da Najeriya ta fice daga gasar cin kofin duniya yayin karawar da ta yi a hannun Denmark, wasan da bai yi wa shi kanshi Peter Rufa'in daɗi ba, domin kwallaye huɗu aka zazzaga masa da ɗaya. To za a iya tunawa dai cewa a shekarar 2003 shi Peter Rufa'i ya koma ɗaukar horo domin ya ƙware a matsayin koci, to kuma burinsa bai cika ba, wa'adi ya yi. To masoya wasanni da sauran jama'a a Turai kuma na ci gaba da bayyana alhininsu kan mutuwar ɗan wasan Portugal na ƙungiyar Liverpool, wato Diogo Jota, wanda ya rasa ransa a jiya Alhamis tare da kaninsa Alexander Andre kenan a ƙasar Spain, lokacin da yake ƙoƙarin ya cimma tafiya ta jirgin ruwa ya tsallaka Ingila, domin cewa an hana shi ya hau jirgin sama saboda wata tiyata da aka yi masa. Likitoci suka ce bai kamata ya hau jirgin sama ba. To yau za a ci gaba da buga wasannin gasar cin kofin zakarun kungiyoyi na duniya da ke gudana a Amurka. Wasan farko na zagayen kwata final ɗin da aka shiga za a kara ne tsakanin Fluminense da kuma Al Hilal da ta fitar da Manchester City. Ragowar wasannin gasar ta Club World Cup kuma za a buga ne gobe Asabar tsakanin Palmeiras da Chelsea, sai kuma PSG da Bayern Munich, sai kuma za a kece raini tsakanin Real Madrid da Borussia Dortmund.
To muna godiya Nura da Suleiman. Kuma lokaci ne na sharhin jaridu ga Shamsiyya Haruna ta shigo. Barka da shigowa.
Na gaishe da Hauwa Halar Gwangwazo. Barka da aiki.
To na ganki da tilin jaridu, daga ina za mu faru?
Da jaridar The Guardian da ta wallafa labarin da ke cewa ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanar da cewa ya samu ƙar kuma labarin kashe mutane 613 a Gaza, kusa da ayarin motocin jin kai da kuma wuraren rarraba kayan agaji na shirin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila. To mai magana da 'yan hukumar Ravina Shamdasani ta ce ofishin kare hakkin ɗan adam dai bai iya alakanta alhakin kisan ba, amma ta ce a bayyane yake cewa sojojin Isra'ila sun yi lugudan wuta tare da harbe-harbe kan Falastinawan da ke wato ƙoƙarin isa wuraren rarraba kayayyakin jin kai da gidauniyar agaji ta Gaza ke gudanarwa. Da take magana da manema labarai, Shamdasani ta ce alƙaluman an tattara su ne daga ranar 27 ga watan Mayu zuwa 27 ga watan da ya gabata na Yuni.
Haka.
To a nan jaridar Jerusalem Post ce ta wallafa labarin cewa masu bincike sun gano wani birni mai shekaru 3,500 a Peru, wanda wataƙila ya taɓa zama cibiyar kasuwanci da ke haɗa al'adun gabar tekun Pacific da waɗanda ke cikin Andes da Amazon, wanda ke bunƙasa ko kuma ya bunƙasa a lokaci guda da wayewar farko a Gabas ta Tsakiya da yankin Asiya. Hotunan da masu bincike suka fitar sun nuna cewa tsakiyar birnin na da wani tsari mai ɗauke da wasu ƙayatattun gine-gine kan wani tudu da aka ɗora. Birnin mai suna Peniso na cikin arewacin lardin Barranca, kuma an kafa shi tsakanin shekara ta 1800 zuwa 1500 bayan zuwan Annabi Isa, wanda aka ce ya haɓaka sosai shekaru 5,000 da suka gabata. Karal, wato sunan garin kenan, wanda ya ƙunshi manyan gine-gine 32, masana suka ce ya yi tafiya da zamani kamar su Masar, India, Sumeria da kuma China.
Lallai ya daɗe.
To a nan wato Wa jaridar Saudi Gazette ce ta wato wallafa wani labari da ta ce karan farko a tarihi an fassara huɗubar Juma'a na yau 4 ga watan Yuli kenan a masallacin Harami da ke Maka zuwa harsuna 35. Hukumar kula da harkokin addini tun farko ta sanar da wannan sabon tsari da ƙasar Saudiya ta ɓullo da shi. Sheikh Abdurrahman Al-Sudais shi wato shugaban fadar shugaban ƙasa ne tabbatar da wa'azin tare da jagorantar sallar Juma'a a yau. Babban mai kula da harkokin yaɗa labarai da sadarwa a fadar shugabancin ƙasar ta harkokin addini, Fahim Alhamid, ya jaddada ƙudirin fadar shugaban ƙasar na fassara huɗubar, wato fassarar huɗubar zuwa harsuna 32, wanda ya ce an yi haka ne domin isar da saƙonni ga mabiya addinin Musulunci, amma kuma waɗanda suke amfani da wasu harsuna da idan ana yi da harshen Larabci ba su da masaniya akai, ba su san me ake isarwa ba.
To gaskiya ne wannan.
To a nan wato jaridar Afric News ko kuma wadda ake wallafawa ta yanar gizo ta ce sauyin yanayi na ƙara ta'azzara ko kuma ta'azzara ƙarancin ruwa a faɗin Afirka tare da ƙara ta'azzara fari. Duk da rashin ruwan sama a faɗin nahiyar, ana fama da matsalancin, wato duk da ruwan saman da wasu yankuna na nahiyar suke samu, ana fama da ƙarancin ruwan sha, musamman a manyan rafunan ko kuma ce a koguna da suke samar da ake amfani da su wajen samar da ruwan sha, amma saboda ƙarancin ruwa sun ɗan fara kafewa ko kuma jan baya.
Muna godiya, Shamsi.